Sassauci Islamic Medicine, kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana haifar da saurin inzali, sa'annan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'annan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam, yana hana shi aihuwa. A cibiyar Sassauci, idan ka zo, muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi, ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri, tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24, saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar Sassauci, duk ofisoshinmu, bamu da ofis a ƙasan bene sai saman bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Gishiri, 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 sai ka yi kuɗi. Gishiri, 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 zai bar ƙauye zai je birni gishiri. Baka dai. Gishiri, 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 zai je birni. Gishiri, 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 sai ka yi kuɗi. Gishiri, sai ka yi kuɗi gishiri. Gishiri, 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 baka dai, baka dai. Gishiri, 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 zai je birni. Gishiri, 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 sai ka yi kuɗi. Gishiri, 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 zai bar ƙauye zai je birni gishiri. Baka dai. Gishiri, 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 zai je birni. Gishiri, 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 sai ka yi kuɗi. Gishiri, sai ka yi kuɗi gishiri. Gishiri, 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 baka dai, baka dai. Gishiri, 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 zai je birni. Gishiri, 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 sai ka yi kuɗi. Gishiri, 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 zai bar ƙauye zai je birni gishiri. Baka dai. Gishiri, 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 zai je birni. Gishiri, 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 sai ka yi kuɗi. Gishiri, sai ka yi kuɗi gishiri. Gishiri, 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 baka dai.
Gishiri, kai fa baka da nan da nan ake damfaran ka. Sannan kake son ni in baka 1000 bayan kuma ban sanya za a yi ka biya ni ba. Ɗazu ɗazu nan na ɗauki wayanka na ga an tura maka 500,000.
500,000?
Daga baya kuma ina duba na ga 00, babu komai a ciki.
Waɗannan mutane haka suka yi mu? Suka turo kuɗi a akawun ɗina kuma sannan suka kwashe? Mutanen da sun cuce ni yadda suka ɗauke kuɗi?
Kai, 'yan sanda.
'Yan sanda.
'Yan sanda. Kai, 'yan sanda.
'Yan sanda.
'Yan sanda.
Ina suna ina. An ɗan yawwa. Eh, ni ne.
To magi ma ci uban sa. Wuce mu, wuce mu, wuce ka ta kare yau.
Ni gaskiya ban ji daɗi ba. Ban ji daɗin abin da kika ba Jamila. Akan me baki sanar da ni wannan al'amarin yana faruwa ba har sai da abu ya zama haka?
To ta yaya zan yi in sanar da kai? Ni karan kaina babu abin da na sani. Kaga babu abin da na sani a cikin wannan abin da ke faruwa. Sai bayan sun gama kulle-kullen su ya zo falon nan ya zo yake gaya ma akan cewa har sun ma buɗe account a banki.
To ai shikenan, ai duk abu ya lalace yanzu. Saboda shi wanda aka damfara aka saci kuɗinsa a akawun ɗinsa naira miliyan 5, dole sai an biya shi kuɗinsa. Ni yanzu ina na ga wannan miliyan 5.
Miliyan 5?
Ƙwarai kuwa.
To amma babe, ina za ku samu har naira miliyan 5? Na ga kai a wurin aikinka ba ka cin hanci da rashawa. Kuma shi ma abokin naka Dan uwansa kenan. Shi ma duk halin ku ɗaya daga kai har shi. Yanzu idan aka ce ku haɗa ƙarfi da ƙarfe, wallahi ba yadda za a yi ku biya ku samu wannan kuɗin ku biya. A shawarce wallahi ku rabu da Gishiri. A gana mai azaba, a kulle shi a cikin wurin nan. In ko ba haka ba, kawai ina ga a mai da shi can gidan kurkukun da ya fito. Ina ga idan aka ƙara mai da shi har zai yi hankali.
A'a Jamila, bai kamata mu bar Gishiri a cikin wannan halin ba. Ko abin da nake tunani shi ne zan je gidansa, zan same shi, sai mu tattauna mu ga ya za mu yi mu haɗa ƙarfi da ƙarfi, mu ga yadda za mu samu mu cire mu kashe wannan kisa. Kamar ina ga zai fi.
Ni fa babe da kun bi magana na fa. Ni kawai abin da na ga ya fi dacewa ke.
Yawa, wani sai na dawo.
A'a, ina zuwa yau weekend?
Zan je gidan Kabir ne. Tun safe nake gwada wayar Gishiri, shiru. Amma kuma tun da na ji shiru ni na san akwai wata ɓoyayya. Gwara na je.
Salamu alaikum. Salman, madan barka da.
Ina yini?
Lafiya lau, ya gida?
Na halaka ki ambato. Ai yanzu gidanka zan je, zauna mana mi magana.
Ba zama ne ya kawo ni ba. Police station za mu wuce yanzu da kai, Salman.
Police station kuma?
Kwarai kuwa.
To tabbas tun da na ji haka na san Gishiri ya je ya buga wani abu.
Ni abun ma ya ma fa na da na ma rasa yadda za mu yi da wannan abun. Dan Allah mu je police station. Madan sai mun dawo.
Bari mu je shikenan.
To Allah ya tsare hanya, sai kun dawo. Iska tana wahal da mai kayan kara. Ai in dai ba ku fita sabgar Gishiri ba, to ba zai taɓa barin ku ku zauna lafiya ba. Wato ke kina nan hankalinki a kwance, babu abin da yake damunki. Ina can ina mana yaƙi.
To, Husna, wahala me kike mana kuma?
Ba ki da labarin mijinki da mijina suna can suna fafutukar yadda za a yi su fito da Gishiri daga gurin 'yan sanda maimakon su bar shi a yi ƙoƙari a tura shi kurkuku?
Abin da yake faruwa kenan? Ai bai faɗa min ba. Kuma na san ba zai faɗa min ba saboda ya san da cewa na tsani Gishiri a rayuwata.
Loan suka karɓo na miliyan 2 a banki domin su fitar da Gishiri. Ni yanzu ba har ƙa'ida aka ɗaura min a gidana na rage kashe kuɗi.
Tabɗi. To yanzu wani irin yaƙi kika shirya mana domin wargaza wancan aikin da suka ɗauko? Domin Gishiri ya zame mana ko tamkar kishiyoyi a tsakanina ni da ke.
Shakurin ki ƙawata. Ni na san irin makircin da na ƙulla masa. Wannan karan ina mai tabbata miki ba zai sha ba.
Da kyau ƙawata. Ya aikata. Na tsani wannan gishirin. Gishiri, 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 kai.
Shi kenan babu.
To amma yallaɓai, dan Allah ina ga nace idan muka samu kamar ko da rabin kuɗin ne muka kawo, za a iya bamu belin sa? To shikenan, sai ka ji mu, sai mun zo.
Wato Kabir, Gishiri ya gama cutata a rayuwar nan. Duk fa abin da yake yi, iyayenmu fa ba su sani ba. Ɓoye musu nake saboda ba na son hankalinsu ya tashi.
Haka ne.
Amma yanzu ka ga masifar da ya tafko mana. Ina muka ga miliyan 5? Ai sai dai wallahi a je a sai da gonar ƙauye a zo a biya belin nashi.
Haba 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 Salman, kaka ce haka. Wannan gona fa da kake magana da shi fa mahaifinku ya dogara a ƙauyen nan. Kuma da shi yake bige-bigen da ake kula da sauran ƴan uwa kuma da mahaifiyarku. Me kake tunani zai faru idan aka sai ya zama cewa baku da gonar nan? Ai ka fara gangancin nan. Kar ka fara kwata-kwata.
Yanzu da kake cewa mu samu miliyan 2.5 mu bayar, a ina za mu samu kuɗin?
Ni ina ganin kaman ni da kai mu yi haƙuri kawai mu je bankin da muke ajiya mu requesting loan na 2.5 million mu karɓa, sai mu ba sai mu karɓo shi. To za mu bar shi a can ne a gidan gyaran hali? In so daga baya ko a cikin albashin mu sai a dinga zarewa har mu gama biya. Mu yi haƙuri.
Ana zaune ƙalau a wannan marar ka je ka karɓi bashin banki?
To Salman, in ba mu yi haka ba ya za mu yi? A duniya nan yanzu wa zai ɗauki kuɗi ya baka aro? Babu shi. In ba wata kadara za ka ajiye masa ba, babu shi. Dole sai dai bankin. Ko kuma so kake yanzu shikenan ɗan uwanka ne mu bar shi ya ci gaba da zama a hannun 'yan sanda, daga can a gaji da shi a kai shi kotu a tura shi gidan gyaran hali a ƙara mai da shi. Idan iyayenku suka ji shiru Ka fi kowa sanin yadda mahaifinku yake son wannan bawan Allah a ransa. Wallahi biyowa zai yi. Idan ya biyo kuma ya ji labarin kuma kai kake bani labarin irin larurar mahaifinku ta ciwon hawan jini. So kake shikenan a bari mahaifinku ya ji wannan abun, hawan jinin sai tashi, a koma asibiti, mai gari ya waya. Ka dai yi nazari gaskiya.
Ana zaune ƙalau a wannan marar ka je ka karɓi bashin banki, za mu ga me abin yi. Amma dai gaskiya zancen loan ɗin nan babu. Nawa muke da account har da za mu je mu tunkare su? Ko 200,000 ba ni da ita account. Ka tunkare su ka ce za su baka, da wani collateral ɗin za mu karɓa? Haba.
Salman, babu yanda za mu yi. Dole wannan shawara ita ce mafi a'ala mu bi mu samu mu fito da bawan Allah nan. Shikenan dan uwanka ne, ni fa duk abin da zan yi wallahi kara nake saboda kai. Babu yanda za a yi, mu yi haƙuri, dan uwanka ai ba yanda za ka yi da shi. Hannunka zai ruɓe ka yanke ka yar ne. Dan uwa ne gashi an haifi cikin ku ɗaya, amma dai kuma hali ya bambanta. Amma dai abin da yake ba ya kyauta wallahi, amma mu yi haƙuri, ya za mu yi. Allah ya kyauta, Allah ya shirya. An shigo birni don a gyari shi kuma ya daɗa lalacewa, subhanallah.
Sannu.
Cikina.
Yanzu yaya, dan Allah ya zami, kaga jikin nata tsanani yake ƙarawa. Sannu.
Shukura, ni ma na rasa yadda za a yi da wannan rashin lafiya ta Ikilima wallahi. Na rasa irin wannan kowane irin ciwon ciki ne wallahi.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam. Shukura, sake bata maganin nan da Allah. Bari in je, na ji ana sallama.
Na kuwa.
Baka ne.
Ya haka ana can ana ta jiran ka za mu fara aikin nan kuma har yanzu shiru.
Wallahi Salim, gaskiya aikin nan ba zai samu ba.
Kamar yaya aiki ba zai samu ba?
Wallahi kanwar ce take fama da wani matsanancin ciwon ciki wallahi.
Subhanallah.
Ka gani ko?
Subhanallah. Sani a jikin nata?
Da sauƙi.
Na kuwa. Kowane irin ciwon ciki ne yake damunta?
Cutar gyamban ciki take fama da shi. Wallahi tun kan mahaifiyar mu ta rasu. Wallahi yanzu ka duba ɗakin mu inda ka san kemis kala kala. Gashi nan har yanzu fama take.
Lalle ba ku da labarin ingantaccen maganin ƙwalsa. Sha yanzu magani yanzu na cibiyar Dr. Jamilu.
Dr. Jamilu?
Kwarai kuwa. Dr. Jamilu yana ba da maganin ƙwalsa ko da ta kai shekara nawa a jikin mutum bai warke ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah Salim. To mu je mana ka raka nan karɓo mata.
A'a, ai ranka yawa za mu yi dukanmu. Mu je mu Dr. Jamilu ya ganta ya tambaye ta me take ji, sai ya ba da maganin da zai bata.
To kin ga kai ci cikota, ci cikota, ci cikota mu tafi.
To.
Ai za ku ga ikon Allah. Bismillah. Sha da bismillah. Fara dai. Sannu.
Sannu.
Yaya, Anti Shukura, ina ne nan kuka kawo ni?
A'a, Kaji ja'ira.
Yaya, ka mata bayani da bakinta.
Ai shi ne zan gaya mata, nan cibiyar Dr. Jamilu ne. Mai maganin ulsa kowace iri ce. In dai ulsa ta take damun ka, to in dai ka zo gurin Dr. Jamilu, insha Allahu za ka warke garau. Sha yanzu magani yanzu.
Shi ne muka kawo ki kuma dakta ya duba ki ya baki maganin da ya dace da ki. Ya kike ji yanzu jikin naki?
Tabbas babu shakka. Cibiyar Dr. Jamilu ita ce take ba da ingantaccen maganin ulsa. Gashi kamar ban taɓa ciwon ulsa ba. Sha Allah, wai ina maganin yake? A bani in ƙara.
Ka ji dai? Dakta kanka bata.
Alhamdulillah, muna ba da maganin ƙwalsa wanda za ka sha ta ƙone ta ɗige. Barkono ka sha barkono da ƙasar ruwa, lemun tsami ka matse ka sha, duk wani abu a duniya wanda mai ƙwalsa bai iya ci, in ka ziyarci wannan cibiya ta Dr. Jamilu za ka samu ingantaccen maganin ƙwalsa wanda za ta ƙone ka rabu da ƙwalsa tangaran da izinin Ubangiji. Wannan cibiya ta Dr. Jamilu ba mu tsaya bakin nan ba, ana samun magunguna iri-iri, nau'i-nau'i, ɓangaren abin da ya shafi istimna'i, ɓangaren abin da ya shafi ƙwalsa, siga, hawan jini, ƙoda, ɓangaren masu fama da cutar zamani HIV. Wannan cibiya ana samun magunguna iri-iri waɗanda in kai ƙoƙari ka ɗauki lambobin wayan maka kira mu a duk inda kake a faɗin ƙasar nan ko maƙotan Najeriya. Wannan cibiya ta Dr. Jamilu ta shirya tsaf domin raba 'yan Najeriya da ƙwalsa kowace iri insha Allah. Babban ofis ɗinmu da ke jihar Kano muna Zuro, wanda suke yankin jihar Katsina kama daga yankin Funtuwa muna akan titin kasuwar mata Nan kwanan Muntar ɗan bata mai manja. Mai neman ƙarin bayani zai iya ɗaukar lambar wayar mu idan.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam, sannu da zuwa.
Amarya, amarya, da akwai ki da ƙoƙari. Masha Allah. Lafiya kalau. Ki kin haɗa lemon kenan.
Ai wallahi ina sauri dama in haɗa domin samun farin cikin ka.
To masha Allah. Kashe ni zaki?
Na shiga uku. Mai gida, ya za in kashe ka?
Sake kashe ni?
Yaya? Me yake faruwa ne?
Guba ta zuba min a cikin lemu.
Guba?
A'a wallahi ba guba ba ne, lemu ne na jiƙa na bashi, shine ya mare ni.
Lemo? Wane irin lemo ne? Guba.
Na shiga uku.
Ashe kai ma ka ji abin da ya ji kenan.
Wannan wani irin lemo ne?
Wallahi shagon Shaka Tafi ne na aika a siyo min na jiƙa na bashi.
Shaka Tafi? Ni fa in ce, kun manta da katafaren kantin Rahama Enterprises wanda suke da nau'ikan kowanne lemuka, amma ku tafi wani kantin Shaka Tafi? To ai ga irin ta nan. A banza kin zo kin sha mari.
Tabbas, katafaren kamfanin Rahama Enterprises na ba ku tabbacin samun ingantattun kayan lemuka dangin su Tiara, Foster Class, Fresh da kuma sauransu.
Da kuma Hasbatin, ɗan tsami, Sweetener, Sodium, Dinja, hada ma kayan kunun aya.
Muna ba da sarin kayan lemo dangin su Fresh, Tiara, Foster Clark, Baby Miss, Nice.
Muna da hodar cincin da biredi da yis har da makala.
Bugu da ƙari, mukan yi delivery jihohi, ƙasashe domin sauƙaƙa muku.
Muna ba da sari har da masu siyan ɗaiɗai a shagunan mu da ke gurare kamar haka.
Shago mai namba 17, kasuwar Rimi, 'yan nama.
Da shago mai namba 14, Shahuci, Tasha.
Da shago mai namba 17, Shahuci Tasha.
Da kuma shago mai namba 11, Shahuci Tasha da ke kallon katangar asibitin Murtala.
Ma muna wa kwastomomin mu godiya musamman na jihar Kano da jihohin Najeriya baki ɗaya. Hada kwastomominmu na ƙetare kamar su Nijar, Kamaru, Chadi, Togo da sauransu haka.
Mun gode.
Gishiri, ina son ka gaya min gaskiya. In kuma ka gaya min gaskiya zan sake ka.
Wallahi ina so ranka ya daɗe.
Ina Mato da Shalele?
Suna nan, wallahi suna nan.
Yanzu za ka iya samun mun su?
Tabbas, wallahi. Dan yanzu ma muna zuwa za mu iya samun Mato. Shi ko inda an kamo Mato to tabbas Shalele za a kamo su gaba ɗaya. Amma Mato wannan.
Mansa. Mansa. Tashi. Mu je mu je. Tashi ya rage. Wansa.
Da Allah kake takura rayuwa.
Za ku gane kuskuren.
Na san ne.
Za ka gane kuskuren.
Ba ka gane ba. Wallahi.
Salman.
Yallaɓai.
Na'am.
Ya ake ciki? Na ji ka shiru.
Salman, ai dole ka ji ni shiru. Ƙauyen su Shalele na tafi. Gagarin mota ba ta shiga. Da ƙafa nake daɓa nake shiga garin nake abin nan. Yanzu haka ina dab da abin nan ɗin garin.
To dan Allah yallaɓai a tabbata dai an kamo Shalelan nan.
Eh.
Saboda ka san gobe fa za a kai su Gishiri kotu, in dai ba a kawo shi ba to fa ina ga fidda Gishiri daga cikin wannan matsalar fa za ta yi wahala.
Salman, ka ɗan ƙara haƙuri.
Yauwa, yallaɓai.
Kai dai ka taya ni da addu'a. Ina yi dab da ram da shi, insha Allahu. Ka yi min addu'a. Babu matsala, in akwai wani abu zan kirawo ka. Na gode.
Eh, Allah ya ba mu sa'a.
Eh, na gode. Na gode.
Gishiri, gishiri, gishiri zai je birni. Yaki jin maganar.
Ina lafiya. Ya aiki? Ya gona? Masha Allah. Da Allah tambaya nake yi. To Ina tambayar gidan wani mutum ne, Malam Lurwanu.
Allah ya sa na sani. Malam Lurwanu. To, Malam Lurwanu dai masunta guda biyu ne. Sai dai kuma ban san wanne daga ciki ba.
To, ni da wanda nake nema Malam Lurwanu yana da babban ɗa ana ce masa Shalele.
To, Malam Lurwanu masunci zaka ce, mai babbar koma.
To, tunda dai kai ka san shi, ni dai da Malam Lurwanu aka ce ma.
Ai ko jiya jiyan nan Shalilan ya dawo daga birni.
Ke, masha Allah, masha Allah. To da Allah gidan nake tambaya zan ji.
Yawwa. Yawwa, to idan ka bi nan, idan kai baya haka, ga wata bishiya can.
Eh.
Kana zagawa. Eh, bishiyar maina ba? Yawwa, to kana zagawa, insha Allah akwai wani gida a nan, kana tambayan Allah yadda za a kai ka gida.
Masha Allah, godiya nake, Allah ya saka, na gode. Yau. Ina gajiya? Muna nan lafiya alaikum.
A lafiya kalau, Lafiya kalau, barka zuwa.
Muna nan lafiya. Masha Allah, yawwa.
To masha Allah, alhamdulillah. Lafiya kalau, ya hanya?
Alhamdulillah. Yawwa, ni dai ka gani ɗan sanda ne. Sunana Garba. Akwai ɗan uwanku Shalele da yake birni. To akwai ƙanina Isa Mato. Shaƙiƙi ne, abokai ne sosai. To aiki ya kani nan maƙotanku ƙauyen nan naku.
Ok, nan bayan Wailari kenan.
To da muke hira da shi ƙanina sai ce min ai kusa da ƙauyen su Shalele ne. Kuma kaga ƙauyen su Shalele Allah ya albarkace shi da kifi. Sai na ce to ai kuwa in dai haka ne, tunda ba daɗewa zan ba. Na ce ai sai in sai kifin nan a ɗan siya a kai birni, idan na ga da riba kaga gida ne, shikenan ni ruwa ta sha, sai in ringa wannan ga aikin gwamnati ga kuma kasuwancin kifi. Ba san inda rana za ta faɗi ba.
Masha Allah.
To shi yasa kaga ina tashi ma daga aikin da aka ɗan tomu aka turo mu police station ɗin, ko inda masaukin mu ban kowa na cire kaya ba, na ce musu zan ɗan je unguwa nan na taho. Shine na tambayi gida ko sai aka ce mu ai ko ga gida, ai ba abin nan ba ne, abin da ya kani kenan.
To alhamdulillahi, alhamdulillahi. Kai, amma na ji daɗi da zuwan ka wallahi. Na ji daɗi, alhamdulillah. A tun da ka ce kai abokin ɗan uwana ne, kai wani abu ya mun farin ciki wallahi. Kuma duk inda kifi yake, ni zan raka ka insha Allah ta'ala za ka samu kifi mai araha.
Na gode, na gode, na gode.
Masha Allah. Yanzu bari a kawo maka tabarma da ruwa.
To, godiya nake, godiya nake, godiya nake, Allah ya saka da alheri.
Mudi. Ya atatti.
In gaya maka, akwai wani aboki na Isiya, a birni yake aiki yake gadi. Wallahi ya gaya min akwai wani ɗan sanda da aka turo shi a cikin farin kaya, ɗan sanda zai kama ka. Saboda haka wallahi ka shiga taitayin ka, yana nan he zagaye gari yake ɗan sandan, kai kawai yake so ya gani ya kama ka.
Ɗan sanda. Da aka kawo ɗan sanda ya kama ni.
Eh.
Da kanadi. Da dan gaya maka. A cikin ɗakinka na da kaya, na da jaka a cikin ɗakin. Da aka koma ka ɗauko min jaka ta, akwai kuɗi a ciki, duti a ciki. Amma na don Allah ka ɗauko mana da ka ɗauko ko kuma ni ta ɗauko ta gaba.
A kai kana zuwa nan yawo yake a garin nan, wallahi zai ram da kai ya kama kai sai ya tafi da kai. Saboda haka kai ka tsaya ka saurare ni da kyau, tunda yanzu ka kawo mu kullum, tunda zan riƙe maka amana, zan je in ɗauko ma. Kai tsaya ka jira ni a nan, kar ka yadda ya ganka ɗan sandan nan.
Ka ka ta ka buɗe ka ɗauko min jaka.
To In shi kaga zan riƙe maka amana, insha Allah zan dubo ma.
ka to min jaka.
Yanzu kai sauri ka.
Ka Allah ka to. Misalin naka da ma ka.
An zo a ci banza, banza ba ta samu ba, sai a tashi a je gida.
Shikenan, tun da haka kuka bana son tashin hankali.
Uban waye zai ɗauka mata waya?
Dama ai ba waya ce a hannunki ba.
Ni dai ba ni na ɗaukar miki waya ba, ba ruwana.
Kowa ya gani ya san na fi ƙarfin waya.
Idan na shiga na fito, ke sai ki ɗauka ki shiga.
Ke daɗi na da ke shiga abin da bai shafe ki ba.
Yarinya a ce ta bi ta addabi kowa a gida.
Idan aka biyo ka da bita da kulli a yayin da Allah yake tare da kai, to tabbas da abin da aka nufo ka da shi yana zama tarihi. Ka yi ƙoƙari ka tsaya da ƙafarka domin Allah yana tare da kai a yayin da kake ƙoƙarin cimma gacin abin da kake buƙata.
Ke fito mana da gado mu kasa mu ci. Ki fito mana da gado. Kin kama kin kankame shi, kin riƙe shi naki ne? Ki fito da shi mu raba da ni da ke gundura gundura, kashi kashi, mu kasa shi kashi biyu, ki kwashi ɗayan kwashi ɗaya. Mun shiru da bakin mu ba wanda zai sani.
Gadon marayu, kin manta cin haƙƙin marayu bala'i ne?
To na rantse miki da Allah kowa sai ya sani, in ba duk unguwan nan sai sun sani ba Allah ya tsina.
Lokacin ramuwa yayi, ramuwar gayya ba?
Kamar yaya?
Kaga wa'annan jairin yaran marasa kunya duk sai sun komo ƙasa na wallahi.
Rikicin gida.
Da nake taɓa naki albazazzaranci nake yi miki da shi? Ko yanzu kika ajiye sai na ɗauka na shafa. Ni ba kya taɓa nawa?
To kaman a haife ki ai na san Allah da Annabi.
Ni za ka fuskanci a gidan nan amma da ni ba kowa ba.
Ka dai san halina.
Ai ko gobara ce ke wallahi ba za ki cinye ni ba dai.
Rikicin gida.
Da gaske?
Kamar ya ka hana a fita.
So kike ina mai ke gurguwa?
Kada Allah ya sa ka zubar. Kar ka ce da gaske zuciya baki kiran.
Rikicin gida. Samar da labari Baban Gida Bacirawa.
Uwa da kake samu?
A ba fa wata uwa da nake samu.
Miliyan 15, miliyan 15.
Yanzu a ce da hankalinka.
Ba gaisuwa ta kawo da ba ya kina ciki turo yaro ki hana shi fitowa.
Tsara labari Sadam Jajira.
Ai an gama na ma tattara na ban mata. Ba wai haka ba ne.
Uban da bai zage mu ba, ubansa, uban nashi ma ubansa.
Wato yanzu bayan na to muka haɗu da ɗan dolo. Magarba baya yi, isha ma baya yi.
Wani kala salo na canza akan magadan.
Haba, haba Harira, wallahi tallahi da na biyo ki da gudu, na rantse da Allah, gida kike mun ke ce ba ke bace wallahi ban sani ba.
Mashirin shirin M Boy Official.
Ni ne mahaifinki, ni ne babanki yanzu, ni ne wanki, ni ne komai naki.
Duk 'yan iska ne daga 'yan tasha sai 'yan kwalta.
Mata ka raba takalmin kaza.
Ni dama ba wani abu ba ne.
Nace liman me ya sha ne?
Rikicin gida.
Faruwar fituna ce yasa muke kirkirar ka bata domin halal ne ka neme ta.
Ha me ke dafan ka haka?
To ai duk laifin ki ne, na ce miki zan tashi gobara a gidan nan kinki.
Ka ci kai. Sai ka ce kake.
Zuwa dan wani lokaci.
In bayan an yi saki wannan shari'a bata hana ba.
Wanda ya ba da umarni Usman Nade, the experienced director. Rikicin gida.
Wallahi sai na fasa masa kai.
Bari ki ji na gaya miki ni fa wajen bazawara ta nazo.
Ni ba na ɗaukan bura uba kin sani ko?
Kin manta zaman doya da manja da muka yi da ke.
Kwashe ki da tafi ba Allah ya.
Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel mai suna Rikicin Gida TV.
Ɗan uwa gashi har ina shirin tafiya amma har yanzu ban ga motsin shi ɗan uwan naka Shalele ba.
Wallahi Shalele tun da ya zo daga birni shekaran jiya. Akwai wani ƙauye nan namu da ake yin biki. Biki ake yi to tun daga nan ban ƙara ganin shi ba.
A to ai hakan yana da kyau, ai zumunci abin yi ne.
Gaskiya ne.
Tunda har ka ce akwai biki kuma wataƙila bikin na wasu ne da ya sani tunda ka ji ina jin abokin shi ne ko?
Haka ne gaskiya ne.
To ai hakan yana da kyau gwanda da yi. Ubangiji Allah ya sanya alheri. Allah ya sanya alheri.
Amin dan annabi, amin dan annabi. Magana kifi me zai hana mu gangara nan rafi ga kifi nan an yi ruwa an sami kifi mai arha. Da sai ka zo mu je a samo maka wannan kifin. Da izinin Allah insha Allahu za a sami riba mai tsanani mai yawa.
Ni ɗin nan da ka gani ina da tsoron ruwa. Gaskiya ka san akwai mutane da Allah yakan halitta wani ka ga bai son tudu wani ka ga bai son to ni ruwa ina tsoron sa. Amma dai ina son in ci kifi amma ban son je kusa da ruwa. Abu ɗaya za a yi shine kawai ka je tunda ni ai ina gida. Zan zauna a nan ma in ji daɗi ina kallon korayen shukoki ina jin daɗin tsuntsaye ga iska mai daɗi ba irin tamu ta birni da duk hayaƙin babura da na injin ɗin wuta ya cika mana abu iska ta lalace. Amma tun da na shigo ƙauyen nan wata iska nake ji mai daɗi da na daɗe a rayuwata ban shaƙe ta ba. Zan zauna a nan wataƙila ma har bacci ya ɗan ɗauke ni. Idan Allah ya sa ka dawo da wuri sai in karɓa in biya kuɗi. Gobe da ma zan koma. In kuma ba a samu ba yau ɗin sai in ƙara komawa in ya so gobe da sassafe da wuri sai in ba da kuɗi sai in karɓi kifi sai in wuce.
To hakan ma da ka faɗa ya yi. To me zai hana yanzu in je cikin gida akwai wani kifi da aka ɗan samo? A ƙoƙari ko soye ne a samu a ɗan kama ka ɗan fara taɓawa kafin Allah kai mu gobe?
Ai wannan ai ba ma sai ka tambaya ba, ai kai kawai kawo ai.
A to alhamdulillah, bara ƙoƙari a je ka maka. Bara ƙoƙari a je ka ma yanzu insha Allah.
Wato kai matsalar ka Shalele, lokaci guda sai kai ɓatan dabo, a neme ka a rasa. Kuma idan ka je ka dawo, mu ba ma ganin wani sauyi. Jiya yau haka kake zuwa ka dawo.
O te a gane no ane mana alata ina da kuma te a gane ba kamandiya. Kamandiya kana gane kamandiya ba abin da ke tandawa. Ba abin da ke tandawa ne kana da ka ce ba na tanda komai ni kai ne wanda ka gani tanda da haka ka dani. Ni na tambaye abin da ce ni na tambaye. Ni na je na dawo ne dawo an ta abin da ke tala ina da kai kuɗi a to tai. Ina da kuɗi. Lau ta'ala da wata ne maka kyauta te kanka baka. Kada mahaukaci.
To ni kwan zan ga rana ai ko in dai za ka yi ni ya kamata ka fara waiwaya saboda kai ka san ni da kai ko da yaushe muna tare.
Abokina ne muna.
Yawwa, to Allah Ubangiji ya nuna mana ranar da za a ce ni ma ka waiwaye ni ba ir ka yi butulci irin wanda mutane suke yi ba.
Kai abokina ne. Abokina ne kai mana kanana to ma ka maka tato. Ni na ga maka no in na tati da ka kai dan fale da ka.
To Allah ya sa nawa aka yi dan adam ko za ga ko wani lokaci ko da yaushe kuna tare da mutum da ya samu dama dama kawai sai ya tafi.
To ni ba dan maka haka. Na tana da kai, na tana da kai.
Allah ya sa.
Na ta kuɗi ka gani na je na dawo ka gani na kaya ɗaya. Wannan ba tine da ta ka gani to ni mutace ni na da kuɗi, na da kuɗi. Na ko wani ba kuɗin fale kuɗi. Ta Allah daga ma da ka tanda.
Allah ya sa.
Allah wannan kayan wannan ko ta da ka daina ta
Allah ya sa kai wannan.
Ni ma da ka gana ta wannan. To gaban kula mene ne matsayi aka bani ni to gaban kula mene. Ni komanda ne na kula mai. Tun ake tana da talele talele komanda.
Na gani ran.
Ya aiki. Ya taro. Allah ya sanya alheri. Kai ne ka gayyato Shalele bikin gidanku ko?
Gaskiya ne.
To sunana Dauda, Inspector Dauda Musa, kuma daga birni na zo. Kuma zuwan da na yi wannan gari aiki ne ka ni gaskiya. Na zo neman shi Shalele ne. An ce min kuma suna tare da kai.
Na.
Kaga, kar ka tsaya wani abu, bari in fito maka a mutum. Abin da ya sa na zo neman Shalele, wani laifi ya aikata babba abin ni ake neman sa. Shi yasa aka bani assignment ɗin neman sa. Na zo ƙauyen su, baya ƙauyen su aka ce min ya taho nan gurin ku biki. Na zo neman ka gidanku, aka ce min ka fito nan bayan gari wajen gonar wake da sauransu, shi yasa na biyo baya. So an ce min tare da shi kuka fito. Shi nake nema, yana ina?
Yanzu nan ya sha kwana.
Ina suka yi?
Nan yanzu nan nan sha kwana.
Nan baya?
Mudi, na to in tambaye ka. Kar kai mun to da kai ka tsaya ka tola ne na tambaye ka. Ka tabbata ba wanda ya biyo ka, ka dani ba na tun.
Wallahi ba wanda ya biyo ni. Ai kana bani umarni na da gudu na je na ɗauko maka.
Na baka umarni ka
Da gudu wallahi.
Ba da akwai. Wai wannan obuta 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 obuta. Ba la ba kaga kai hukuma ne, ni ma hukuma ne. Ne to gaban kula mene ne ba ne komanda ne.
Toshe ka.
Ka.
Dutsen sihiri. Dutsen sihiri.
Black magic. Evil spell.
Inna lillahi wa innahu min Sulaiman wa innahu bismillah.
Ina jan dutsen tsafi da ‘yarki ta ɗauka yana ina?
Ko za ki yagi nama na? Ba zan taɓa gaya miki inda dutsen sihiri yake.
Da za ki.
Hajiya Ladi, aikin da kika bamu, mun yi miki abin da kika ce, mun je mun ɗebo yaran kuma mun kai su inda kika ce.
Duk da cewa ba ma ganin su, sai dai mu ji su in sun so mu ji su. Ga jimami na rashin ummi, amma duk da haka a duk lokacin da kika kalli ni kika mun wani ɗan murmushi, in ji wani sanyi.
Ya ɗauki alƙawari sai na tarwatsa ku da kuma
Me yasa kake gudu?
Saboda akwai bayanin da nake so maka nan gaba wanda kai baka sani insha Allah.
Tun yaushe ka san Momi da Dadi suna ƙungiyar asiri?
Tun da na gama senior secondary school.
Dutsen sihiri.
Story designed by Abdul Mai, produced by Ahmad Sunusi Abbas, and directed by Hussein A. Writer.
Dutsen sihiri, dutsen sihiri.